Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Tani da Manu, kashi na 21 na marubuciya Maman Nusaiba, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Halima ke karanto muku. Da fatan mun sha ruwa lafiya, Allah ya karɓi ibadunmu, amin summa amin. Na aka gama wa Umma dukkan abin da ya kamata ya aka sa ta a makara aka kai ta makwancinta na gaskiya. Dadi kasa tashi ya tsuguna a gaban kabarin yana kukan zuci. Jeruwa suka yi suna mata addu'a, sun fi minti 30 a wajen suka tashi aka nufo gida. Aka kafa rumfuna domin karɓar gaisuwa. Kusan awa ɗaya sai ga motar su mai gari nan ta ƙaraso. Dadi da ganin liman ya jawa yana bin kuncinsa yana tunanin shi ma haka yake ji a zuciyar shi. Hakuri da nasiha suka rinka yi bawa Dadi. Liman yana janyo musu aya da hadisai. Sai ya tana shiga gida mama ta kuma saka wani sabon kukan. Ganin kanwar Umma wadda suke mugun kama. Zama suka suna rarrashin mama da suka Dija da ke ta kuka. Da mamomi har da ita sai haƙuri ake ba su. Bayan sun huta ne su mama na karɓar gaisuwa ya ta ce, "Wai Dausiya, ina ta ne? Na ga kowa amma ban ganta ba." Mama ce ta share hawaye ta ce, "Ai Tani tunda ta ga fitar ran Umman yara ita ma ta suma, yanzu haka tana asibiti, an jima mani zai je wajenta. Ina gama ya tafi." Cikin matsananciyar damuwa iya ta ce, "Inna lillahi, Allah ya tashi kafaɗin ki Tani." Da amin suka amsa mata aka ci gaba da zama. Soya bana ta kiran wayar Amina amma ba a ɗauka ba, hankalinta ya tashi. Sake kira ta yi ta ci sa'a ya fito daga cikin mutane ya ɗaga. Bayan sun gaisa ne yake faɗa mata ai mamanta ne Allah ya mata cikawa. Ta matanin yanzu haka tana asibiti. Cikin tashin hankali take salati ta ce, "Ga ta nan zuwa." Dogon hijabinta ta zara ta fito waje, mai Napep ta tara. Saboda an faɗa mata asibitin da aka kai ta ne. Suna zuwa ta ringa bi ɗaki-ɗaki tana dubawa. Wata nas ce ta tambaye ta ina ne ɗakin da aka kwantar da wata yarinya wacce mamanta ta rasu. Jagora ta mata har ciki. Ita ce take kula da Tani, amma tunda ta zo bari su je su faɗa yayanta. Fita suka yi daga ɗakin suka nufi ofis ɗin dakta. Bayan sun je Suwaiba ta yi mishi bayani. Ita ‘yar uwarta ne ce. Bai yarda ba sai da ya kira wayar Aminu ya tambaya aka tabbatar mai. Aminu ya ce i ‘yar uwata ce, a batta ta ci gaba da kulawa da Tani ɗin. Washe gari su mama suka je ganin Tani har da su Iyatu. Sosai suka tausaya mata ganin an sa mata abun numfashi. In ba lura kai ba sai ka ce ma ba ta dare. Iyatu kuka ta riƙa yi tana faɗin, "Allah ya baki lafiya Tani." Sai da yamma suka dawo gida. Mama sosai take yaba hankalin Suwaiba ganin yadda take kula da Tani. Duk da ba motsi take ba. Haka aka yi ta zaman karɓar gaisuwa har aka yi sadaka uku. A ɓangaren Tani kuwa har yanzu bata farka ba, kullum suna sa ran za ta tashi amma shiru. Sai yau ne dakta ɗin ya ce musu za ta farka wajen 10, don haka a samu wanda zai zo kanta. Kusan 'yan gidan duk suka tafi asibitin, kowa ya yi jungun-jungun yana son ya ga tashin Tani. Wajen ƙarfe 10 na yi ta soma buɗe idonta da suka yi mata nauyi. Dishi-dishi take gani har idonta ya buɗe, kallonta ya sauka a kan nasin da ke kanta tana mata murmushi. Kalle-kalle ta riƙa yi nan ta tuna komai da ya faru da ita. Ƙara ta saki tana cire ƙarin ruwan da aka sa mata. Da zama ne ta rota ya riƙe ta domin yadda ta tashi da gudu tana shirin fita waje. "Tani, ki nutsu mana kin ji, ni ne ma ki buɗe idonki." Kallon shi ta yi, shi ma ita yake kallo, da sauri ta faɗa jikin shi tana sakin kuka. Shi kuma sai haƙuri yake bata. "Umma dan mani dan Allah Umma ta rasu, ka kai ni wajenta." Haƙuri shi da yake bata, haka suka ringa rarrashin ta har ta tsagaita kuka. Ofis ɗin dakta suka shiga ya ba su sallama suka nufi gida har Suwaiba. Suna zuwa gida aka fito da Tani sai kuka take tana kiran ummanta. Momi da ke kallon su ta yi murmushi a zuciyar ta ce, "Sai dai ki ga uwar taki a lahira ba dai a duniya ba, domin ta tafi ta bakki." Zanar da ita suka yi aka ɗauko ruwa mai sanyi aka bata, da ƙyar ta sha. Sai sauke ajiyar zuciya take tana kallon ƙofar ɗakin Umma. Gani take kamar za ta fito ta tare ta da murnar ta yadda ta saba. Tun daga wannan lokaci Tani ta koma shiru-shiru, ba ta yi wa kowa magana. Daga sai Ibrahim sai Manu da mama, ko Aminu ba ta kula shi idan ya mata magana.
Shi kuma duk sai ya damu, sai bin kanta yake, amma ta ƙi kula shi. Idan ya takura mata ma sai ta sa kuka. Ta fara kiran sunan Umma. Haka yake haƙura ya ƙyale ta ba don ran shi ya so ba. Yau aka yi sadakar bakwai, sai Iyatu gobe za su tafi gida. Don haka Daɗi da Abba suka tara su don yi musu magana auren Tani da Aminu. Baba ne ya buɗe taro da addu'a ya soma yi wa mai gari bayani yadda suka ɗaura auren Tani da Aminu shekaru 7 da suka wuce. Yana gamawa Abba ya ƙara musu bayani ta yadda za su gane. A matuƙar razana Tani ke kallon su Daɗi. Ta miƙe tsaye da sauri Mani ya janyo ta a jikin shi. Dan ta sa kuka tana cewa ita fa ba ta son auren. Babu ruwanta da kowa in ba Mani ba. Liman da mai gari suka haɗa baki wajen faɗin, Aminu fa ka ce ka aura mata. Mai gari ne ya ƙara kallon Daɗi ya ce, Muktar, wai da gaske kake yi kun ɗaura wa Tani aure ko dai kuna so ku ɗaura mata ne? Idan ban manta ba ai na ce ba na son haka ko? To me yasa ba ku neme ni ba da za ku ɗaura auren? Abba ne sun koyar da kai ce, ka yi haƙuri baba, a lokacin mun ta bin ka ka yarda da auren, amma sai ka ce kai baka so a raba ka da yaran. Shi yasa muka yi shiru. To da muka ga dai kamar shakuwa da yaran nan ne yasa baka son auren, sai muka ɗaura auren a nan, muna so sai ta girma sai mu je can ƙauyen a yi maganar tasu. To sai ma hakan ta faru shine muka faɗa muku ba sai an je can ɗin ba. Mai gari ne ya cire rawaninsa yana fifita da hularsa. Yana faɗin inna lillahi. Sai dai kun san kuwa Tani na yi mata aure tun lokacin tana yarinya. Da sauri Daɗi da Abba da Baba suka haɗa baki wajen faɗin aure kuma to aka ɗaura mata? Mai gari ya gyara zama ya ce ita da Mano ne musu aure tun lokacin da aka kata da kwana 2 aka ɗaura musu aure. A matuƙar razana Aminu ke kallon mai gari, hankalin shi ya mugun tashi. Mama ta ce haba ko da na ji fa yaran nan lamarin su yana damuna. Idan suka zo nan sai su ce wai ka hana a raba musu wajen kwana. Hakan yana saka ni a tunani. Ashe dai ma'aurata ne. Mai gari ya ce to ranar da kuka kawo ta ne a lokacin Aimani ya daɗe a wajenmu. Da kuka yi maganar auren sai na ce ba na so. To ba don komai ne haka ba sai dan ina so na haɗa yaran aure. Saboda su ne ƙashin arzikin mutum da kuka haife su arzikin ku yake bunƙasa. Idan na kwanta bacci ina ta yawan mafarkai kala-kala akan yaran nan. Ta haka na gane akwai masu bibiyar rayuwarsu. Liman na samu ne mishi bayanin mafarkin da nake a kansu Tani. Ya bani shawara na ɗaura auren su. Idan suna matsayin mata da miji to babu wanda zai cutar da su insha Allah. Ni kuma na ɗauki shawarar liman, bayan kwana 2 ina zuwa masallaci an gama sallah na ba da sadakin Tani. Ni ne waliyin Mano, liman kuma na Tani. Mu 10 ne a masallacin aka ɗaura auren. Tun daga lokacin suna yara nake ce musu kada su yarda ko ina suka je a canja musu makwanta. Kuma sun ɗauki magana ta fiye da ta kowa. Lokacin da suka fara girma iya cike masifa wai a raba musu wajen kwana. Na ce babu ruwanta, hakan yasa suka zuba mini ido. Mafarkai marasa daɗi nake a kansu, sai na ga cikin bacci na wasu mugaye sun zo za su raba su. Hankali na yana matuƙar tashi saboda ko da gyangyaɗi na soma to wannan mafarkin nake yi. Na shiga damuwa mara misaltuwa, na samu liman da magana ya ce min akwai masu bibiyar su. Ya kamata na koya musu addu'o'i domin kare kansu. Nan na zaunar da su nake koya musu ayatul kursi kuma suka haddace ta da sauran addu'o'i. Ba su ɗauki wani lokaci mai tsayi ba suka haddace su duka. Na kuma nuna musu cewa ko da yaushe suke yin su. Da addu'ar da na koya musu ta kariyar ɗan adam ce. Duk wata addu'a da ke kare ɗan adam to sai da na koya musu. Kuma alhamdulillahi kansu yana ja. Domin kuwa suna yin addu'o'in. Kayan taƙaice muku ko yau na yi mafarki akan yaran nan. Ana ce min na raba auren su idan ba haka ba za su kashe ni. Ni kuma na ce har abada Tani da Mani jikokina ne kuma auren su har lahira. Amma yanzu kuna maganar wai kun aura mata Aminu. Ai babu ma wannan aure. Da kamar a ce shine aka fara aurawa zan ce Mani ya janye. To amma Mani shine wanda aka fara ɗaurawa aure da Tani. Maganar Aminu sai a janye ta. Amma ga liman nan sai ya baku amsa. Kuma na tabbata marigayiya Rahama bata san da wannan zancen na auren Tani da Aminu ba. Da tuni ta kira ni ta faɗa min. Ajiyar zuciya Abba suka sauke suna jinjina lamarin. Ashe ba su sani ba sun yi aure kan aure. Dadi ya ce baba ka yi haƙuri ka yafe mana. Mu ma a rashin sani muka yi wannan abun, kuma dama ranar da zan faɗa wa Rahama a ranar ne kuma ne tafiya.
Nan dai ya ba su labarin komai da ya faru da su a hanya. Ya ce yanzu haka rabin dukiyata ne suka amshe. Amma alhamdulillah tunda sun bar mu da rayukanmu. Ya ce ta ɗauki salati tana tafa hannu cikin kuka ta ce Allah sarki yaron nan sannu. Allah ya bi maka haƙƙinka wannan zalunci da aka yi maka. Dadi ya ce karki damu iyata, ai dama ba rabona ba ne shi yasa suka amshe. Liman ne ya gyara murya ya ce yau yanzu abin da za a yi ku ba ta zaɓi wa take so, duk wanda ta zaɓa a ciki shikenan sai ɗayan ya yi haƙuri. Abba ne ya kama a hannunta ne ya ce yauwa 'yar gidan Iyatu tashi kin ji, zo nan kusa. A hankali ta tashi tana kuka wajen Abba ta ƙaraso ta zauna gefen shi. Abba ina ƙawata take? Yanzu ita ce umma na tunda umma ta rasu. Duk da suna cikin damuwa sai da suka murmusa. Abba ya ce wace ce kuma sun kume miya ta ni? Abba ƙawata ce ita kuma tana da kirki. Da na ce ya Ibrahim da na ce ya Ibrahim zan aura mata. Amma tunda umma ta rasu sai ta auri Dadi. Ina so ta dawo gidanmu da zama. Da sauri Dadi ya kalle ta suna haɗa ido ta miƙe ta je kusa da shi. Hannun shi ta riƙe tana kukanta. Ta ce Dadi dan Allah ka auri sun kume miya sai ta zama umma na. Tunda ta umman ta rasu kaga kuma tana so na. Tausayi ta ba Dadi ya dago ta ya zaunar gefen sa ya ce shikenan na ji ki daina kukan zan aure ta. Amma ba yanzu ba. Da sauri ta ce da gaske za ka aure ta? Ya ce in dai hakan zai saka ki farin ciki zan aure ta. Daina kuka kin ji yar kirki ta mai gari. Dan murmushi ce ta ce Dadi na gode. Wajen Abba ta koma ta zauna a gefen shi. Abba yaushe za ku je nema a Dadi auren? Yanzu muna cikin damuwa sai nan da kusan wata 5. Ko Abba? Shafa kanta Abba ya ce insha Allah za mu je, yanzu ki faɗa mana tsakanin Manu da Aminu wa kike so ya zama mijinki? Ɗago kanta ce suka haɗa ido da Aminu, ji ta ya bata tausayi. Manu ta kalla ita ma shi ma ita yake kallo, shiru ta sunkuyar da kanta. Aminu ya san dai Tani ba za ta taɓa zaɓar shi ba alhalin ga Manu. Na haka ya ɗago ya soma magana. Abu ni na haƙura da Tani gaskiya su yi zaman su da Manu. Dama tare suka taso komai nasu ɗaya ne. Sun shaƙu da junansu tuntuni don haka ba zan shiga tsakaninsu ba. Na bar su na bar wa Manu. Tunda shi aka fara ɗaurawa aure. Ku bari idan Kausar ta ƙara girma sai a aura min ita. Duk ɗaya ne ita da Tani kowacce ƙanwata ce. Liman ne ya ce to alhamdulillah hakan yayi gaskiya, Allah ya nuna mana lokacin. Sai a baka Kausar ɗin. Amma ka nemi soyayyar ta kar je ta girma. Ta ce bata san zancen ba. Aminu da ƙirjinsa yake masa zafi da ciwo da ƙyar ya ce insha Allah zan nuna mata kulawa. Liman ya ce da na so a baka Sahura ƙanwar matarka tunda suna tsananin kama da Rahama. To amma na ji Tani tana cewa ko wace ce ita take so ka aura. Amma mai gari ya ka gani? Ni dai na so ‘yar uwar murgagiya ta maye gurbinta. Mai gari ya ce to kai Sa'idu ka ji abin da baban naku ya faɗa ya ka gani? Daji ne ya ce ku yi haƙuri baba, kafin Rahama ta rasu na mata alƙawarin duk abin da Tani take so zan mata shi matsawar bai saba a addinin musulunci ba. Amma kuma ai ta Sahura idan za ta zauna da kishiya na amince. Liman ne ya kalli Sahura ya ce to ke kin ji abin da ya faɗa za ki aure shi haka? Kuka sosai Sahura ke yi tana tuna yayarta yanzu a ce ita ce za ta auri mijin yayarta. Amma da ta ce ta auri wani gara ta zauna ta rungumi 'ya'yan 'yan uwarta. Kanta a ƙasa murya na rawa ta ce baba in dai hakan zai faranta maka na amince. Allah ya ji kan Rahama. Dukkanin suka ce amin. Mai gari ya ce Allah ya miki albarka. Sahura yanzu sai nan da wata 3 sai a kawo maka ita. Ita ma waccan ɗin da Tani ta ce sai ka je ka ganta. Idan ka yaba da hankalinta sai ka yi min waya sai mu zo a nema maka aurenta. Mu za mu tafi gida ku kula da yaran nan sai wata rana Allah ya ji kan Rahama. Haka taron ya tashi aka yi wa su mai gari rakiya bakin mota. Mama ta kama hannunta ne ta ce zo mu je can ku ci abinci yaushe rabanki da abinci. Bata fuska ta ce mama ni fa na koshi da abinci. Mama ta ce wannan ne kuma baki isa ba maza kama hanya mu je ki ci ko kuwa ga mani nan idan ni kin raina ni sai shi ya sa ki ci. Aminu ne ya ce kanwata ki je mana ki ci abinci. Idan baki ci ba to Dadi ba zai auri sun miya ba. Da sauri ta riƙe hannun mama tana cewa a'a ni dai ina son mu je mu ci abincin mama. Fita za su yi Aminu ya kama hannun Kausar ya ce amaryata mu je ki raka ni wani waje. Cikin farin ciki Kausar ta ce to yaya mu je. Kenan ni amarya ce kenan. Murmushi ya sakar mata ƙwarai da gaske ni ne angonki. A tare suka fita su dukkanin su. Khadija da take tsaye ta bi su da kallo. Da yake momi bata zo wajen taron ba. Ta nufi gida don ta kai mata rahoto. Ai Tani ta yi mata kwacen miji.
Ibrahim yau da kansa ya shiga kicin domin ya dafa Daddy abinci. Domin Daddy baya cin wani abinci, daga tagumi sai tagumi. Yana girki yana hawaye. Allah sarki Umma, ban taɓa shiga kicin da nufin in girki ba, sai dai in shiga don shan ruwa. Gashi rashin ki ya shigo da ni. Sai da ya gama tare da soya mishi kwai ya zuba a plate, ya ɗauko ruwa mai sanyi. Zaune ya same su duk sun yi tagumi, ajiye abincin ya. Daddy, ka zo ka ci abinci. Cewa ina goshi Ibrahim, ba zan ci komai ba. Cike da damuwa Ibrahim ya ce, yanzu Daddy kai ma so kake mu rasa ka kamar yadda muka rasa Umma? Dan Allah ka ci ko da ba yawa ne. Kallon su ya ga duk sun mishi fuskar tausayi, sai magiya suke mai. Saukowa ya zauna ya soma cin abincin ba don ran shi yana so ba, dan kan yaran na su shiga damuwa. Khadija da gudu ta fada falon tana kuka. Da sauri Momi ta tare tana faɗin, lafiya? Me haka kika shigo kina kuka? Khadija ce ta ce, Momi, na shiga uku, ashe Tani da Manu ma'aurata ne. Da sauri Momi ta ɗago tana kallon Khadija ta ce, ban gane ba, kamar yaya mata da miji ne? Ba Aminu ne mijinta ba? Ke kuma Ama ne kike so? Khadija ta zauna ta ba Momi labarin komai. Gumi da ya riƙa keto mata, wato dai mai gari yana ganin bibiyar da ake wa su Tani. Ai kuwa zama bai kama ta ba. Hannun Khadija ta kama ta ce, taso mu je. Wace ce ta isa ta miki kwacen miji? To bari mu tafi gidan Ramatu, dama ai na ce miki yau za mu je a baki magani. Goge hawayen ta ce, yau Momi na, shi yasa nake son ki. Mu je. Saka hijabin ta ta kama hannun Khadija suka shiga mota. Sai gidan ƙawarta Ramatu. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.